Assalamu alaikum. Ya kamata kafin mu fara magana tare da shi fasto, ya zama na shi zai fara magana, domin na sai na da abubuwan da yake so ya faɗa tunda muna zaune guri ɗaya da shi. Amma da Allah ina kira daga shi ɗin har Adamu Asha Kaduna ga sun ɗau zafi. In kun gama, ku dawo topic ɗin da muka fara, dan duk kun sauka a topic ɗin, ka je ka jawo wani topic ɗin, ka sauke shi a topic ɗin. To ku dawo topic ɗin dai. Ina san ni in mun zo za mu magana, mu tsaya kan topic ɗin da aka fara magana. Ku ci gaba da fara magana.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ina so in fahimtar da jama'a abu biyu ko uku. Shi kanina Adamu Ashaka ya ce Bulus ya kawo koyarwa wanda ya saba na Jesus Almasihu. No, ba gaskiya ba ne. Shin kafin a haifi, kafin Yesu Almasihu ya zo duniya, annabcin Isaiah chapter 50 to 59 ya faɗa kalan mutumin da zai zo, da yadda za a haife shi, da sunan da za a amsa, da yadda zai mutu. Yana cikin tsakanin Isaiah da haifuwan Yesu Almasihu ya fi shekara kusan 900 da wani abu. Annabcin ya faɗa. Ban da shi ma, Torah, in ka duba Deuteronomy, shi Annabi Musa ya ce Allah zai kawo wani annabi kamar shi, gashi gashi gashi, bayanin kansa, wanda mun san Yesu Almasihu ne. Duk abin da ya shafi Yesu Almasihu, zuwa shi duniya, da shekarun da ya yi, da rayuwar da ya yi, da koyarwansa kafin ya zo ma, shi Zabura da sauran annabci sun ga sun faɗa kai. Ba kalma ɗaya da Bulus ya faɗa wanda ya saba Gospel of Matthew, Mark, Luke and John. Na ɗaya kenan, ba inda ya saba. In kana da kalma ɗaya wanda ya faɗa, ka nuna mana. Babu. Shi Bulus kansa ma yana nan da rai lokacin da shi Yesu Almasihu yana duniya, amma shi ba mabi ba ne, shi yana bin addinin Yahudanci ne. Shi yasa inda aka samu matsala, amma daga baya ya zama Krista. So shi na farko. Sannan na biyu, ya kamata kamar yadda na faɗa da su, shi addinin Yahudanci da na Kristanci ba ɗaya ba ne. Suna aiki da Attaura, Zabura kaɗai. Ba su yarda da Injila ba, ba su yarda da Annabi Isa ba ne, Yesu Almasihu, ba su yarda da shi ba. Har yau babu addinin da Yahudawa suka yi banda nasu din. Mun san halinsu tun da din ma ba sa Musulunci, ba sa Krista har yau. So wannan ba sabo ba ne. So idan ba su shiga ba, ba zai hana mu yi ba. Ya zo ta hannunsu, mun sani, amma da suka ƙi, littafin ma ya gaya mana cewa shi 'yan Yesu ɗin sun ƙi shi ma, sun ce shi ba komai ba ne. So shi ne, by the way. So but I would want us to concentrate on the most important thing, which is the theological teaching of the Trinity.
Yawa, thank you very much.
Shi ne abin da muke magana kai. Wata rana za mu iya shiga wani ɓangare haka ɗin nan.
Mai girma fasto, yanzu na ji kana fitowa ka fara jawo wata aya wadda ta ce ka ce dama akwai dama da ɗazu kana magana ka ce zaka kawo aƙalla ayoyi 100 wanda suka yi magana akan Trinity. Yawwa, wanda suka yi magana akan Trinity, ka ce fiye da 100 ma. To ba matsala akan wannan din ma, ban duk da baka kawo su ba, ba kawo kuɗi a ciki ba, amma ban da matsala. Yanzu kana shigowa na ji ka kawo wata aya da ka ce an yi prophesizing shi zuwan Yesu a Old Testament, kamar kai magana a Isaiah ne ko? Wace aya ce wannan?
Isaiah daga chapter, ka duba Isaiah daga chapter 55, yawanci abin da ya shafi
Saboda muna son mu yi abin dalla dalla da ya kamata. Da Allah zai buɗe mana yanzu wani Bible din kake so ka buɗe? Saboda ina son mu dan yi a hankali inda kowa na fahimta. Ka san mu da kai muna fahimtar juna. Wanne za a baka? Wanda za a kawo? A za mu dan duba, za mu ka gane, a hankali za mu duba. Yanzu ai ba mu ba gaddama muke ba, dan mu fahimci abin da ka faɗa ne. In kuma kana so mu tsallake wannan mu koma, to mu koma maganganun ka na baya.
Shi musamman abin
An ce "A child will be born", ko ba wannan aya bace ba? Yanzu wannan prophecy din kana tani akan Yesu ne akai?
Course, of course.
Okay, to za ka yi dan kawo mun shi inda Yesu ya hau akan wannan prophecy din, inda za a gane cewa da Yesu ake.
Inda ya hau kamar ya inda
Inda zai nuna cewar da Yesu ake a wannan prophecy.
Inda shi da kansa kalmansa ya nuna.
A'a, ba magana yanda ya nuna prophecy din. Na so ne dama ka naka baka sa a karanta a Bible din.
Ka ce wannan abin Allah ya ce da Annabi Muhammad kaza, to dole za ka kawo aya saboda mutane su ji su fahimta. To da na so ka kawo saboda mutane su ji su fahimta. Idan kuma ba za ka kawo ba, to sai mu aje wannan, mu dawo baya. A cikin maganar ka ɗazu, kamar na ji ka ce Yesu kawo ba mutum ba ne. Ok, to me yake so ka ce?
Ba shin Yesu shi wani iri mutum ne? Idan ka karanta prophecies concerning his birth, kafin a haife shi, za ka ji cewa shi is the word of God that took flesh. Shi kalma Allah ne, sai Allah sai ya zo duniya kamar mu. Idan ka duba rayuwansa da kalmominsa, a cikin biyu ne za ka gane wani abu. Akwai time da zai kalma a Bible, kai da kanka ka san wannan ba magana mutum ba ne.
To yanzu kana ji.
Akwai time da zai magana, ka san wannan mutum ne. So he is truly divine, he is truly human.
To, na ji.
Shi divine ne, shi mutum ne har yanzu.
Kana ji, pastor, ai ka san mu da kai mun saba tattauna. Dama abin da ke so mu fahimta a nan gurin shine, shi yanzu a Yesu shi mutum ne ko ba mutum bane?
Mutum ne.
Mutum ne. To na gode. A Bible Allah ya ce shi ba mutum bane. Ka yarda da wannan magana ta Allah?
A wani aya?
Idan ka duba a, sorry. Ina zuwa.
Okay.
Ina zuwa. Numbers, ka da komai, ina zuwa ban Bibles. Numbers, A book of Numbers 22.
Okay. Allah ba mutum ma balle karya.
It's not a man so that he could lie.
Okay, no, I know the Yeah, not son of man should he repent. For had he spoken, and it will not come to pass.
Yawa. A Numbers 22 19. Ka yarda da ayar?
Yes, of course, yeah.
Ka yarda da ayar? Ka yarda magana Allah ce?
Of course.
To cewar shi ya ce shi ba mutum bane, kuma ya ce shi ba dan mutum bane. Eh? To ina zuwa. Yanzu a wannan ayar ita yanzu me kake kallanta, cewar shi Ya saba ma wannan ko bai saba ma wannan ba?
Amma ya saba wannan. A ganin ka kenan.
Ai to ana ka ganin muke saurari.
Akwai abin ize kama yadda na faɗa da su, ka bani ko ni zan gaya maka abin da Bible ya faɗa. Idan ka gane, to in baka gane ba, ba zan iya shiga cikin kwakwalwan kan gane maka da shi. Shin Yesu Almasihu mutum ne kamar mu, amma bai da zunubi, bai da zunubi.
Shi to rashin zunubi ne ya mai da shi
Dakata, dakata. Ka fahimta? Shi yana da dual nature, dual nature. In ka lura ma haifuwansa, an haife shi ba tare da Namiji, aha.
uba ba.
Ka fahimta? Banda Annabi Adam, ba wanda ya taba zuwa duniya da Annabi Adam da Hawau, ba taba yi wani ba wanda ya zo duniya ya bai da uba, bai da
To a Bible ɗinka akwai Melchizedek.
Melchizedek.
Melchizedek bai da farko, bai da ƙarshe, bai da uwa, bai da uba, ba zai mutu ba har ƙarshen duniya. Aka ce shi mu'ujizar shi ma ta fice su. In wannan ke mai da Allah ya zama Allah. Bambanta mu.
Bai fi Yesu ba.
To me bambancin su?
Shi Melchizedek is a figure.
Shi ma ba mutum bane?
Eh, shi ba mutum ba ne.
Yanzu an ya mana, amma faɗanka ne ko faɗan Bible?
Saurare, saurare. Saurare ni mana.
A'a. Yanzu To,
Saurare ni, saurare ni, saurare ni mana, saurare ni mana.
To.
Kai ba ka yi min tambaya.
Eh, to na gane.
Eh, in baka fahimta ba, ni kama okay.
Ba damuwa, ba damuwa.
Shi Melchizedek, he has no beginning, bai da farko, bai da ƙarshe, bai da uba,
Haka ne. Bai da uwa, bai da dangi, bai da kowa haka.
bai da dangi.
Ya ma riga Annabi Adamu zuwa ka'ida a rubuce. Tunda an ce shi bai da farko, Annabi Adamu yana da farko. A Bible ɗinka ya faɗa, ba ni na faɗa.
Saurare ni mana. Shi Melchizedek is a prefigure. I will use the word prefigure. Shi kwatantawa Annabi Isa ne. Kwatantawa kamani Annabi Isa, amma ba shi ba ne.
Amma da Annabi Ibrahim ya je gurin shi, suka yi magana da shi lokacin, shi ba mutum ba, a mutum ya magana da shi ba, domin Bible ɗinka bai faɗa abin da ka faɗa ba. Bible ya ce shi Melchizedek mutum ne.
Shi is the king of peace.
The king of peace, thank you very much. To shi Peace a tsaya mana, ai zaman lafiya aka ji, ai king of peace aka ce.
Wani akwai garin da ake kiran peace?
Idan kai haka ka karyata Bible, idan ka ce shi ba mutum bane, tunda Annabi Ibrahim ya je gurin shi har suka yi magana, har yi ma Annabi Ibrahim kyauta, an yaga.
A'a. Shi Annabi Ibrahim shi ya Zakka.
Shi ya mashi kyauta, thank you. Eh, ya bashi zakka.
Ka gane?
Eh.
Na shi Annabi Ibrahim ma, in ka duba tarihinsa Bible.
A yanzu kaka sauka a magana.
Ina zuwa, ina son kwatanta maka.
Eh, ban san a sauka ne, eh.
Shi Annabi Ibrahim ai ya taba karɓar baki mutum uku.
Wannan labarin bai da alaka da wannan.
Kuma ba mutane ne ya karɓa ba,
Tsaya, kaka sauka daga labarin, zaka sauka wancan labarin daban.
So abinda nake so ka
Na Sodom and Gomorrah zaka tafi, ba shi nake magana ba.
Abinda shi ne nake gaya maka, shi Annabi Ibrahim ya taba karɓar baki wanda Ina zuwa ai.
Kakka sauka daga Wannan. Wannan labarin ai bai da alaƙa da wannan, fasto.
Okay, ah.
Akan Melchizedek nake so kai magana, shin shi mutum ne ko
Melchizedek, ka saurara, bai da farko,
bai da ƙarshe, bai da ranar mutuwa, kuma bai da uba, bai da uwa.
bai da dangi, Na shi waye ne to?
Mutum ne, haka Bible ɗin ke faɗi.
Waye ne ubansa?
Babu, shine ayi magana abin da Au, babu.
Yaushe na haihuwansa?
To ai abin da ya sa na ka tsaya, fasto, abin da ya sa na kawo maka misalin Melchizedek, abin da ya sa na kawo maka misali da Allah, shiru da Allah. Abin da ya sa na kawo maka misali da Melchizedek, idan rashin uwa ko rashin uba ke sa mutum ya zama Allah, Yesu ya zama Allah, to ga wanda ya fi Yesu cancanta ya zama Allah, saboda shi bai da farko, bai da ƙarshe, bai da uwa, bai da uba, ba ma ranar mutuwar shi, an ce har zuwa ranar. To shi idan cancanta ce ke sa a zama Allah, shi ya kamata ya zama Allah da wannan cancanta da kake faɗi.
Mu ne za mu ce cancanta ko kuma Littafi Mai Tsarki ne ya kamata ya ce cancanta?
A ai ta kai ne ka zaɓi cancanta ai.
To na saurare ni, kana ji ko?
Eh.
Shi Melchizedek ne ka bata ne.
Eh, to.
Shi Melchizedek is a, I will use the word, is prefigure of Christ. Shi ya nuna kamanin Kristi mai zuwa ne.
Kamannin Yesu?
Yawa.
O, amma ina ka faɗi? Ba faɗi a cikin littafin ba, kai ka faɗa.
Eh?
Kai ka faɗa, ba littafi ya faɗa.
Go to the book of Hebrews. Inda Inda aka ce I say Saurara, let me finish.
Chapter nawa? Chapter nawa? To gama.
Ka fahimta? Idan baka gane abu ba, Baka gane abu ba, zan iya ƙoƙarin maka bayani in ka fahimta, to baka fahimta
Ba damuwa, fasto, ba damuwa, fasto. Ba damuwa, fasto. Ba damuwa, fasto, ai ni kai muna tattauna, ba damuwa.
An ce shi Yesu Almasihu is a priest forever
Ina jin ka.
of the order of Melchizedek. Shi Melchizedek ɗin priest ne ai.
Priest ne, shine Prince of Peace ma.
Priest ne kuma.
Eh, priest ne kuma.
King of Ka Now she who is the king of peace.
Prince, King of Salama. Eh.
Shi Yesu Almasihu ne.
Ina jin ka.
Ka fahimta?
Eh.
So ina so ka fahimci wannan. Amma baka fahimta ba, let's go to the next point.
A'a.
Shi Melchizedek is a prefigure of the coming Christ. That's all I can tell you.
Amma yanzu da kawai abinda ka faɗa ne akwai shi a Bible?
Shi
Wannan kalma da ka faɗi, prefigure of coming of Christ. Melchizedek is the prefigure of coming of Christ, akwai a Bible?
Christ is a prefigure of
A'a, akwai a Bible ko kai ka faɗa?
Shi Bible ya ce, yes, it's in the scripture.
Ba ni ba ni shi a
Yes, so saurare ni you are a priest forever.
A'a.
Saurare ni mana.
To shi ke.
You are a priest forever of the order of Melchizedek. Kai priest ne na har abada kamanin Melchizedek. Baya Bible?
Wato wani ai aka ji.
Baka taɓa ji ba?
Aka ji, ai kamanni daban. In aka yi wannan, ai mu ma Alqur'ani Allah ya ce mana kamannin Isa kamannin Annabi Adamu. Ai a Bible ana cewa wannan yana da kama da kaza. Don in ka ce Yesu ya kama da Melchizedek a Bible, ai ba laifi ba ne. Amma abun magana, abin da yasa na kawo maka magana Melchizedek, saboda kana so ka nuna cewar rashin wannan, tunda ba a haife shi da uba ba, zai iya mai da shi Allah.
Ba shi kadai ne. Hujjoji na kawo maka.
To kawo wasu wace hujja.
In John chapter 1 verse 1, magana Allah ya ce, "In the beginning was the Word."
Was the word. Daga farko akwai kalma.
The Word was with God. Shi yana tare da Ubangiji. The Word is God.
To.
And the Word took flesh.
To yanzu na ji wannan kalma, ina so in tambaya a nan gurin.
And dwelt among us.
Allah nawa Allah nawa ne?
Allah ɗaya ce.
Na gode, na gode. Karanta wannan ayan mu ji.
Wani ne?
Ita wadda ka karanta daga farko, yadda ka karanta ta.
In the beginning.
Daga farko akwai A'a, ai ni na kaina.
Karanta from the Bible. Okay.
In the beginning there was a word. The word
No, it's not a word. In the beginning No.
was a word. To.
In the beginning was the Word.
Was the To, what the word?
The is a definite article.
To ba da mu ai aka ji, ka san matsalar ne, Bible ɗinku translation kala kala ne. Wani zaka ji "the beginning there was a word", wani "in the word".
No, Min da yake.
Ba damuwa, duk ɗaya ne a kalmar, ma'anar su ɗaya ne, kaka damu.
Jama'a, Jama'a, Akwai abin da nake so in jara nan kamin mu yi nisa.
Ban san mu ja. Na yadda, na yadda, ba na yadda kalmar. Na yadda.
Wannan Bible da ka gani a nan, ba wanda ya saba dan wansa.
A magana a kalma Kan mu sauka a wannan, ba damuwa.
Duka. Sai dai akwai turanci kashi kashi a duniya
Ba damuwa. Ba damuwa. Wato turancin dama nake magana.
Aha, so don ka gani Revised Standard Version na America, ka ga na England, ai ba ɗaya bane, yaren ba ɗaya bane.
Wani in ya zo ya ce Na yadda. Na amince.
Ah, so ba wanda ya saba dan wansa.
Yanzu karanto yadda kake so. Na yadda, na yadda, karanto min.
So in the beginning was the Word.
A Hausa, daga farko akwai kalma, ko? Ga kalmar nan na riƙe.
The Word was with God.
Kalmar tana tare da Allah, ga Allah kusa da ita.
A'a, kar mu yi kamar
Ah, ai kwatanci nake yi, mu je mana.
A'a, ba kwatanciya.
A'a, daga farko akwai kalma, ga kalma na riƙe.
Fasto.
A'a.
Ya da ka ce a'a?
Kar ka fasara haka.
To Bible ba gaskiya faɗa ba kenan.
A ka ɗauki littafi kana nuna wannan da wannan.
To ba
A'a. Ka gane ko?
Farko ga akwai kalma. Ga kalma na riƙe ko? Ko ba ita bace wannan? Ga kalma na, ko baka yarda da kalma ba, baka yarda da ita ba, a yadda ita a kwandon shara.
Ni Of course na.
Ka yarda da ita? To ga daga farko ga kalma na riƙe ma.
Da farko.
Akwai kalma.
The word was with God.
A'a, kaka tsallake ayar. Ka tafi a hankali.
In the beginning
was the word, daga farko akwai kalma, ga ta na riƙe.
The word was with God.
Kalmar nan tana tare da Allah. To.
The word was God.
Sai kalma ita ma ta zama Allah. Allah nawa kenan?
Eh?
Allah nawa ne nan?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka san, salamu alaikum. Mala Haruna. Mala Haruna.
Allah taimake wa gaban.
Saurare ni. Ni dala jama'a, jama'a.
Da Allah ku shiru da Allah.
Dala dan shiru a dan.
A saurara da Allah, a saurara.
Duk mutum, ni na san fasaran Bible shi zai wa musulmi wahala sosai.
To fasara na ga.
Shi musulmi zai iya karanta Bible, amma fasaran shi zai mishi wahala. Saboda abin da muke kira background information. He has no background information.
To background information.
Background information.
Menene?
Shi ba za a kwatanta Allah da littafi na.
A'a, ai ba cewa ni Allah ne ba.
Sannan na biyu, Kar mutum ya ce da iliminsa da fahimtansa zai gane magana Allah.
Haka ne.
A'a. Let us not use carnality to
To in ban gane maganar Allah ba, ta rubuta mashi?
Ba yanda za ka gane shi ta wani ƙarfin ka da
A'a, ai da ma ni ba da ƙarfi nake bi ba, na zan gane.
So maganan ka daga littafi ɗaya ka ce wannan Allah ne.
A'a, kwatanci A'a.
Baya Bible, a'a. Kwatancen nan bai yi ba.
To magana ba ta Bible, ba ta Bible.
Ayi haƙuri.
Tambayar da nake so ma fasto, shin kan Bible an sauke shi ne dan a fahimce shi ko kuma dan a ya rikida mutane su gane fahimta, su gagara fahimtar sa?
Na gode da tambayar nan.
Dan a fahimta, eh, a'a, eh, dan a fahimta, a'a, ba dan a fahimta ba. Ina so ka ban amsa.
Bible ɗin nan an soke mana saboda mu fahimta.
Fahimta yau wato.
Amma akwai matsala, akwai damuwa.
A da tambaya ta biyu. To me dalilin da yasa kake cewa mu ba za mu fahimci abin da ke cikin Bible ba?
Good, na ji daɗi da wannan tambaya. Dole na gode da tambayar nan. Gida na yanzu, ni na san inda na gina, na san me na ciki. Idan yau na kawo ka gida na ce ka zana mun gida nan da na riga na gida, ba ka na ranar foundation, zai baka wahala. Abin da shi Kristan yake da shi wanda musulmi bai da shi nan, abu biyu ne. Na farko, Kristan yana da background information. Shi ba bako ba ne, a ciki ya tashi. Kamar yanzu ka kawo Kristan ya je ya karanta Alkur'ani mai tsarki, ya ce yanzu zai fasara shi ya fi ka, zai yi wuya. Jama'a, abu mai sauƙi ne. Mu we have background information. Ka fahimta?
Ina jin ka.
Kuma wannan Bible din da kaga gani, ina kwatanta shi kamar gini ne. Yana da foundation, yana da gini, yana da rufewa. An ce ranar zane ranar gini. In ba ka nan ran da aka yi zane, baka san yadda aka yi zanen ba, gane ya ginin zai baka wahala.
To,
So shi abin da zai baka wahala ranka da shi ne ba ka da background information.
To yanzu
Sannan abu biyu da zai baka wahala shine kana da what we call preconceived concept. Already ka riga ka yanke hukunci a zuciyanka cewa ga yanda yake. So idan wani ya kawo wani da bayani, zai maka wahala ka ajiye wannan, ka have an open discussion.
To pastor, kana ji? Pastor, bai girma pastor, na fahimta ba da sauko ne, kana ji?
Shi ne matsala.
Yanzu addini, idan abin da ake magana yanzu, duk wani addini da kaga ya ci gaba gurin mutane, wasu ne suka koyar da wasu har suka koya. Idan har wanda zaka fahimtar da shi, kai kana ganin cewar ba zai fahimta ba, sai ya zama dan gado, kamar yana da pre background da kamar, to ta zai fahimta? Yanzu akwai masu kallon mu a duniya.
Tambaya kai mu.
Yanzu ai tambayar da muke yanzu kakka sauke ni amma fa daga layi.
Shawara Ba ka tambaya kai mun ba?
Eh, to.
Idan kana so ka fahimci abin da muke koyarwa, ka ajiye preconceived concept, zuciya ɗaya, open mind, cewa bari in saurari wannan.